Ce mun tashi lafiya. Masu sauraron wannan bidiyon nawa, da fatan za ku ƙaru da shi, ni ma kuma za mu ƙaru tare da ni da ku. Allah ya sa haka. Yau dai shafin angwaye ne da amare na buɗe. Saboda sabon aure wani lokaci in aka yi, za ka ga ba a mai da hankali nesa, ana gaggawa, ba a haƙuri, to a lokacin ake fuskantar matsala. Amma kai ango, da za ka yi haƙuri da amaryar nan taka har lokaci ya kai, da za ka fi kowa jin daɗi. Saboda amarya in ta zo sabuwar zuwa ce, tana buƙatar lallama daga gare ka da kuma romancing, yanda za ka yi romancing nata har ta riƙa jin daɗi, tana son ka, tana ƙara son ka, ta tabbatar soyayyan waje da na ciki ba ɗaya ba ne. In dama a waje kana ɗan rirriƙe mata baki ne ko kana ɗan shashsha mata ƙirjinta, to in an shigo daga ciki ka nuna mata wannan fa ba shi ne ba. Sai ka nuna mata yanzu fa wannan shigowa da ta yi wani aji ne ta shigo, wanda ka san a gida wasu ana yi musu faɗa, a ce duk abin da mijinki ya ce ki yi, ki ya ce ki bari, ki bari. To sai ka ga in an zo wurin saduwa da mace ba za ta yi ba. To amma in ta tuna wannan kalmar na ki yi, ki yi, ki bari, ki bari, sai ka ga ta baka haɗin kai. To kai yanda za a yi ta baka haɗin kai? Da fatan dai ka ɗau mataki, ka zauna ka ji wannan bidiyon, ka koya yanda abubuwan yake, yadda za ka zo kana romancing ɗinta, kana lallaɓa ta, ka shashshafa mata komai, bakinta, nonuwanta, ƙafafuwanta, hannunta, tun daga farjin yatsa ƙafanta ya kamata ka fara latsa har zuwa gadon bayanta. In ta tabbatar soyayyan haka yake, to lokacin da za ta sakan maka jiki ma ba za ta sani ba. Ka ga wannan faɗan da aka mata ya wuce, sai ka ga shi take amfani da shi. Da ka ta kwanta, za ka ga ba ka fuskantar matsala a gare ta. Za ka ga ta buɗe maka jiki gaba ɗaya saboda ta ji daɗi. Wannan lashe-lashe da kake mata tun daga yatsu har zuwa gwiwa, har ka zo cinyanta, har ka zo ɗuwawunta, har ka zo cikinta, har ka zo bayanta. To in ka zo wajen hannunta, nan ma akwai wani abu da in kai mata za ta ji daɗi. Haka in ka zo gurin cibinta, nan ma akwai wani abu da za ka yi mata za ta ji daɗi. Haka in ka zo bayanta, to ƙafafuwan nan nata ma fa da za ka ringa latsa, akwai abin da take ji wanda in kai kaɗai kake mata, in wani ta haɗu da shi, in ba hakan ya mata ba, ko in kun rabu ne wani lokaci, ba za ta yarda da shi ba, ba za ta so shi ba. To don haka ake son kuma angwaye ku riƙa nutsuwa kuna kunna wannan bidiyon sa'i da lokaci, ku riƙa jin me ake faɗakarwa a ciki. Ba wai ku saki jiki kawai ku bar mata sai ka je ka kwanta akan gado ƙememe, ka ɗan rungume ta, ka shafa ta, kana ga ai tunda a waje ma in ka mata haka daɗi take ji, kana ga wannan ya isa. To bai isa ba. Saboda gaba ɗaya lokacin komai ya canza. Ita za ta buƙaci fin hakan ne. To a ya za a yi ka samar mata da fin hakan? Sai ka nutsu kana sauraron irin waɗannan wa'azuzzukan da ake yi, yana ratsa jikinka. To a lokacin da za ka je kusa da ita, sak sak irin shi haka za ka yi mata.